الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآلاء رب الناس، يعطي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, wanda in an roƙe shi yake bayarwa kuma ya amsa, shine wayannan ɗalibai karatun da suka yi a matakin farko, Allah ya sanya wa karatun albarka. Allah kuma ya sa karatun ya zama hujja gare su, kada Allah ya sa karatun ya zama hujja a kansu. Ana cewa idan kunta la tadri fatilka musibatu. Idan baka sani ba, jahilci babban matsala ce, ta yadda kowanne ya tabbatar yana da jahilcin gudunsa yake. Inda za a tashi daga taron nan, idan ka ce malam ko malama, ko baka kira suna ba, ga kowa yana ƙoƙarin waiguwa. Amma kana cewa jahili ko jahila, ba wanda zai yadda ya wago kamar name shi. Shi yasa za ka ga ana naɗa kwamishinan ilimi a jiha, a ƙasa, a ministan ilimi, amma baka taɓa jin an ce an yi kwamishinan jahilai a jiha ko ministan jahilai a ƙasa ba. Allah ka raba mu da jahilci. Idan kuma an sani, to abin da kuma ya rage shine a yi aiki da abin da aka sani. Shine manzan Allah ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka in baka iya shi ba, ka koye shi, ka yi aiki da shi. Haka nan in ka koye shi baka yi aiki da shi ba, shi ma hujja ne. Da haka manzan Allah ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa. Wannan ƙur'anin da muke ganin sa mai ceto ne, kuma za a bashi ceto a gaban Allah. Sannan wa mahilun musaddaq, lauya ne, duk abin da aka tsaya gaban Allah ƙur'ani ya faɗa sai Allah ya gasgata shi. Annabi ya ce man ja'alahu amamahu, wanda ya ɗauki ƙur'ani ya sa shi a gaba, ya koye shi, ya iya shi, ya yi aiki da shi, ƙadahu ila aljanna, sai alƙur'ani ya masa jagoranci zuwa ga aljanna. Allah ka sa mana cikin wannan ɓangaren. Wa man ja'alahu wara'ahu, wanda ya ajiye ƙur'ani a bayansa, bai iya shi ba, bai koye shi ba, bai aiki da shi ba, ƙadahu ila nari, alƙur'ani zai masa jagoranci zuwa ga wuta. Allah ka tsare mu daga wannan ɓangaren. Ɗalibai sun karanta baituka cikin littafin Badamasi wanda yake da alaƙa da karatun zaure, shi ya san me suka karanta. Akwai inda yake cewa tura tarju'un nafsul waji'atu ya tura, wato fatumha min ad-dallati wal khata'i ma jara, har zuwa ƙarshen abin da yayi magana. Ilahi faminka al-fadl wan nail wal qira, lakal judu wal fadl al-amim ala al-wara, wa indaka ihsanun wa fadlun liman aqta. Abu na biyu da nake so in yi magana a kan shi, wannan taro ne na walima wannan makaranta, Madarasatu Hajiya Habiba Gwadabe. Allah subhanahu wa ta'ala ya jikanta, Allah ka yi mata rahama. Wanda shi ɗan uwa Malam Umar da aka fi saninsa da Malam Umar Ra'is yake jagoranci tsawon lokaci. Kamar yadda na sha faɗa, ba don ina tare da shi ba, ba don ina da alaƙa da shi ba, malaman da suke karantarwa islamiyya da iyayen yara su ji tsoron Allah. Da yawa yanzu sun ɗauki harkar islamiyyar nan ta koma business, ta yadda za ku ga cewa wani lokaci kwalitin karatun yara bai kai makaranta ta sallame su ba, amma sai a sallame su. Sai ku ga yaro ya yi sauka, amma in ka buɗe ƙur'ani bai iya karantawa. Sai ya zamanto kuma iyaye sun fi son irin wannan makarantar da za a ce duk shekara an yi sauka, ta yadda wani kawai zai lissafa idan saukar ta zo, in ɗalibai guda 100 ne, zai karɓi naira 20,000 20,000. In kai times ɗin 20,000 20,000 so 100, da aka ga zai kwashe kaya da yawa.
To wannan wasu shine abin da ya fi damun su. Saboda haka ku da kuke kai 'ya'yanku, ya kamata ya zamanto kuna da manufa. Sannan duk wani malami da ke karantarwa Islamiyya ya kamata ya zamanto yana da manufa. Manzon Allah ya gama magana da ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alherin ku shine wanda ya koyi karatun Qur'ani ya sanar da shi ga wani. Abu na biyu ƙarƙashin wannan shine iyaye. Ina kokawa kwanan nan, ina cewa malamai masu karantarwa Islamiyya da masu majalisoshi da waɗanda suka shahara ta kafofin watsa labarai sai sun ji tsoron Allah, sun wa matsalar wato balance. Da yawan malamai kullum maganarsu ita ce ga haƙƙin da ya zama dole ga ‘ya'ya su tsare ma iyayensu. Ba su cika magana ba ga haƙƙin da ya zama dole ga su kuma iyayensu tsare ma 'ya'yansu. Matsala ce biyu. Duk wanda ke wannan hall ɗin, da mace da namiji, in dai ke uwa ce ko kai uba ne, to ki sani cewa wayannan yaran da kuka haifa suna da haƙƙi a kanku. Kuma wallahi duk ran da kuka je gaban Allah kuka tsaya, kafin Allah ya tambayi ɗanki akan haƙƙinki, ke zai fara tambaya, ya tambaye ki akan haƙƙin wannan yaron. Kafin Allah ya tambayi yakki akan haƙƙin da ke kanta, ta sauke ko bata sauke ba, ke zai fara tambaya akan yarki naki haƙƙin da ke kanta, kin sauke ko baki sauke ba. Mun sani cewa ‘ya'ya far'u ne, reshe ne na ɓangaren iyayensu. Mafi yawanci za ku ga cewa malaman da aka yi a ƙasan nan suka ba da gudunmawa ta karatu, duniya ta san su, za ku ga ba sa iya samun wannan damar sai idan sun samu gudunmawa daga iyayensu. Wasu ma sai a ce muku sos ɗin samun matsayin da suka kai, sai a ce iyayensu ko da suka taso dama malamai ne, su suka ɗora su a layin karatun. Kamar Shehu Usman Dan Fodiyo, haka za a ce mamarsa malama ce, ko da ya taso ya karanta kaza a gurinta, ya karanta kaza a gurinta, ya karanta kaza a gurinta. Yanzu babbar damuwar da muke ciki ta ɓangaren iyaye maza, ba kowa bane yanzu idan ya haifi ɗa yake jin cewa ɗan da ya haifa ya kawo shi duniya, wannan ɗan yana da haƙƙi a wajen shi. Ranar nan ina zaune gida, sai ga wata mata ta zo, ta haifi 'ya'ya guda 13, ta zo min da cikin na 14. Mijinta a cikin 'ya'yan nan guda wajen 14 da ta haifa, 13, biyu ne suka rasu, akwai wajen 11 a gabanta, ga na 12 zai zo duniya. Cikinsu akwai wajen mutum biyar da ko ragon suna ba su samu ba saboda babu. Ana cikin wannan yanayin ya je ya ƙara aure. Da ya je ya ƙara aure, sannan sai fasi wata ɗaya cir bai ɗauki ko sisi ya bata ba wajen ta ciyar da yara. Kawai ya zo ya ce to shi zaman garin nan duniya ta masa ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa, ƙauye zai koma, kuma dole fa sai ta tashi ta bi shi ƙauye. Shi ne ta ce a'a, ita gaskiya bata taso a ƙauye ba, bata girma a ƙauye ba, inda suke zaune inda mahaifinta ya ban mata ne, ba ma haya ake biya ba fa. Kuma yana faɗa mata cewa yanzu idan ya koma can gida kuma wani auren zai ƙara tun da ta ƙi min shi. Irin wannan abubuwan, wannan tunanin da da yawan maza suke da shi na kawai bari mutum ya je ya aure, ya sadu da mace, ya ji daɗi, ya zuba mata mani, kuma yana tunanin wani ne zai ɗaukan masa nauyin ɗansa. Wallahi you are very stupid. Wannan tunanin ya kamata maza su daina shi. Za ku ga wani babu inda ya fahimci sunna tana da muhimmanci da inda ya kamata a ɗabbaƙa ta, to sai maganan ƙara aure ya taso. Be in matan ta yi magana ya ci ya fahimci tana ƙiyayya da sunnan manzon Allah ne. Haka ake. Saboda haka sai ya zamanto yanzu kaso 10 daga cikin yara da suke lalacewa, Bakwai ko takwas. Wallahi ku iyaye ku ne source na lalacewarsu. Ranar nan ina zaune a gida, kawai sai ga wata yarinya ta zo ta mun sallama da ɗa ta goyo. Da ta zo ta buɗe labulen labirari na, sai ta ce ba za ta shigo ba, ta tsaya ƙofar ɗaki. Sannan sai ta nuna min yaron da ke bayanta, ta ce, "Malam, kaga yaron nan?" Ta ce, "Ni na haife shi kuma bai da uba. Kuma malam, na kawo shi, zaɓi ɗayan biyu kawai zan bayar: ko ku karɓi yaron nan, ko kuma in na ban nan in kashe yaron." Na kira ta, na zaunar da ita, na ce mata, "Zauna, me ya faru?" Shine ta ce min, "Na taso ina da uwa, ina da uba, zan fita in bar gida, ba su damu da ina nake zuwa ba. Zan je in nemo kuɗi, ba su san da wa nake alaƙa ba, ina na samo kuɗin, in zo in warware matsalarsu ta gida." Ta ce, "A san da nake yin haka, babu wanda ya taɓa nuna min abin da nake yi ba daidai ba ne. Ba su damu da ƙarfe nawa za ta dawo ba, yaushe za ta fita. Sai da ta je ta wannan hanyar ta ɗauko ciki ta zo ta haihu, sannan kuma lokacin ne suka nuna duk duniya babu mutuniyar banza sai ita." Don Allah, a cikinsu da ita yarinyar da iyayen, suwaye manya-manyan 'yan iska? Iyayen. Saboda haka sai ku ga yarinya tana zuwa da kuɗi tana wa iyayen hidima a gida, wanda yana daga cikin haƙƙin ku ku tambaye ta ina take samo kuɗin, in yaro ne ina yake samo kuɗin, amma ba za ku yi ba. Da haka Bahaushe ya yi wata magana a baya, ya ce duk lokacin da ka ƙi naka, to duniya za ta so shi. Me yake nufi da wannan? Mafi yawancin wanda suke hall ɗin nan, musamman maza, za ku ga tarbiyyar da iyayensu suka yi musu don su zama mutanen kirki, ita yanzu ba ita kuke mai 'ya'yanku ba. Babanka sanda ka taso yana kallon kana facing ɗin matsala, ya san kana shan wahala, amma haka yake haƙuri ya kau da kai a kanka don ka zama mutumin kirkin da duniya za ta yi alfahari da kai nan gaba. Amma yanzu ‘ya'yanku sun taso, kun ce ba ku yarda su yi facing ɗin problem ba, ko da matsalar za ta sa ta taimake su nan gaba su zama mutanen kirki. Sai kuna gudun kukansu suna ƙanana. Duk wanda ya gudun ɗansa ya koka yana ƙarami don ya gyaru ya zama mutumin kirki, na rantsi da Allah, yana tasowa kai zai fara sa kuka. Yanzu nawa ne daga cikin iyayen yara idan an taɓawa mutum ɗa? Ga malaman Islamiyyan nan suna zaune, meeting na iyayen yara idan an tura an ci a zo, Allah ya saka wa iyayenmu mata da alheri, zaka ga su suke sacrifice su ƙoƙari su je. Kaso 10 na mazan, takwas ba su da lokaci, sai su ta kawo uzuri. Kuma amana fa, mutum ya zo ya ɗauko ɗan shi ya ce ga shi ka karantar da shi addini, wani abu ya taso ka ce ya zo, kana neman shi akan amanar da ya kawo maka, amma ba shi da lokaci, bai da lokaci. Amma kuma ran da malamin ya kuskure, wani za ka iya ganin shi a Islamiyya ya ji ya kwaɓa riga ana damba da shi, wai malamin Islamiyya ya taɓa mai yaro. Haka fa ake yi cikin irin matsalolin da suke faruwa. Don haka kiran da nake yi zuwa ga iyaye, kuma ina kira zuwa ga malaman addini, ina ƙara nanatawa su duba girman Allah. Yadda kuka yawaita bayani a baya cewa ga haƙoƙin da ke kan ‘ya'ya ga iyaye su sauke musu, to yanzu akwai buƙatar sai an yawaita bayani ga kuma haƙoƙin da ke kan ‘ya'ya da ke kan iyaye. Su ma iyayen nan Allah zai tambaye su kan wannan haƙƙin, su sauke wannan haƙƙin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Kwanan nan na ziyarci makarantun hadda na Ƙur'ani a cikin jihar Kaduna da wasu jihohin. Da inda na je, babban kukan da wasu suke min da shi, sai kaga a kawo yaro, sai yaro wani izu 50. Kwanan nan a cikin makarantun da na kai ziyara, akwai makarantar da wani yaron sai da ya haddace izu 55, saura izu 5 ya gama hadda Ƙur'ani. Iyayen suka cire shi, suka ce boko zai tafi, ya samu admission. Maganan Ƙur'ani ba, suka ce ai dama yana karatun Ƙur'anin ne kafin ya samu admission. Ko Ƙur'anin zai ruguje, ba abin da ya dame su, ya rage bai ruguje ba, kada Allah ya sa ya ƙarasa, inda zai tafi ya je karatun boko.
Wannan yana daga cikin illar da iyaye suke ma ainihin wato 'ya'yansu. Ana nuna min lokaci, magana guda uku zan rufe da ita. Magana ta farko, kwanan nan da yawan masu kuɗi duk in muka haɗu da su ina faɗa musu, in ce musu babban abin da za ku yi in kuna da kuɗi, Allah ya ba ku dama, ku gina ma 'ya'yanku tarbiyya ta kirki. Idan kuka bar duniya ba ku da matsala. Domin wallahi mu muka san musifar da ake ciki yanzu. Akwai matar da mijinta ya rasu, ta bugo waya ta ce, "Wallahi malam, ban taɓa sanin haka ake cikin matsala ba sai yanzu." Ta ce mijina ya mutu, da ya mutu a cikin abokan ta gama idda sama da mutum 10, kowa yan garin nan za ku samu tara daga cikinsu ba iyayensu ba ne suka mutu suka bar kuɗi suka gada, Allah ne kawai ya ga dama ya musu arziki. Da haka wayanka, wayanki, dabaraki, ɗan da kika haifa ba za ki iya mai arziki ba, Allah ne kaɗai zai mai arziki. Da haka in Allah ya ga dama tun kina da rai, idan kina kan wata hanya ta arziki ko kana kai, Allah yana iya buɗe wa ɗan da ka haifa hanyar arziki wacce tafi wacce take kake kai. Amma in Allah ya taimake ka kai masa tarbiyya ta kirki, duk abin da kake yi na aikin alheri, ran da ka mutu ka koma zuwa ga Allah, daga inda ka tsaya sai ɗan ya ci gaba. Wallahi summa wallahi, ɗa ba wanda zai amfane shi in ya haife shi ya zo duniya lokacin da bai yi ƙoƙari ya gina rayuwar ɗan, ɗan ya zama mutumin kirki ba, wallahi ba zai maka amfani ba. Sannan magana ta ƙarshe, yana cikin abin da ya lalata tarbiyyar mutane yanzu, wannan salula yanzu. Salula wannan, sai ka ga wata yarinyar, akwai yarinyar da na sani, babanta yana fama da buhun masara, yau ya kada shi, gobe ya kada buhun masaran, jibi ya zabar gadi, yana hawa wani tsohon mashin, amma gashi tana riƙe waya ta wajen 400,000 da wani abu. Kowane wata tana shan data ta fita 8,000. Ga babanta kuma yana fama da tsohon jincan saboda bala'i. Da haka yanzu wannan waya da kuke gani, kowane uba idan yana da ya zai sai mata waya, to dole sai ya yi ƙoƙari ya yi mata tajriba, ya gwada ta, ya ga hankalinta da sanin ya kamata kafin ya ɗauka ya ɗauki waya ya bata. In ba haka ba, wallahi kana zaune a cikin gida kana ganin kama yarinya ka tarbiya, wani da wannan wayan zai amfani ya ruguza rayuwar ɗanka kab baka sani ba. Wasu abubuwan a nan wajen wanda suke faruwa yanzu ba za mu iya faɗar su ba, don ba za su faɗi ba, ba su da kyau. Amma dai kowane magidanci ya sani cewa wayannan yaran amana ne a wuyanku, kuma Allah subhanahu wata'ala akwai lokacin da zai tsayar da su, zai tambaye ku. Babu wani abu da za ku ba su a rayuwa mafi muhimmanci shine ku gina tarbiyyar su farko su san Allah. Shine sakamakon da zai sa ku kuma Allah ya sa su san girman ku. Dukkan ɗan da ya taso, kai kana baban shi ba ka yi ƙoƙari ka sa ɗan ya san girman Allah ba, na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, wallahi ba yadda za a yi shi kuma Allah ya sa yaron ya san girman ka. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka shi yasa Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa sai ce masa, "Ya bunayya, la tushrik billahi, inna shirka la zulmun azim." Ita ce farkon tarbiyyar da ya fara gina masa. Da haka ina muku wasiya, duk karatun da yaranku za su je su yi a duniya na sana'a yana da muhimmanci, amma wallahi ku sani bai kai wannan karatun na addini da kuka rena ba. Mafi yawanci ba su ɗauke shi wani abu ba kima da muhimmanci. Yanzu ana cewa yara manyan gobe. Akwai malamin da Allah ya ji kansa, muna karatu a gurinsa, ya faɗa min wata magana, har gobe idan na tuna maganan, maganan tana mun tasiri. Sanda muke karatu muna zaune a gaban shi, in an zo gaba sai ce mana, "Wani e, kun ga karatun nan, ku tsaya ku yi shi da kyau." Ya ce, "Kun ga yanzu ina karatu, ku saurara ta kuke yi." Ya ce, "Nan gaba ba mamaki Allah zai muku jarrabawa, ku kuma za a saurara." Sannan gashi da haka yanzu ɗanki, ‘yarki, baki san nan gaba mai Allah zai mayar da shi ba. Yana cikin matsalar da muka samu yanzu, Wanda addinin Musulunci yake ta shan wahala a arewacin Najeriya, an yi rashin sa'a, 70% na shugabanninmu ba su san addini ba. Ita ce babban matsala. Da haka mafi yawanci duk wanda ka tura shi ya jagoranci taron addini, to fa in fa ya buɗe baki, wani in yi magana, sai dai ka ɗauki kai ka dafa a iyaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan akwai wanda ya kwana 3 zai je taron addini, bayanin da zai kwata-kwata bai wuce minti 5 ba, ana koya mai mai zai faɗa, amma yana miƙewa, kalmar farko da ya faɗa sai ce Annabi subhanahu wa ta'ala. Aka ce ranka ya daɗe, ai Allah ne ake cewa subhanahu wa ta'ala, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ake cewa. Bai san bambancin subhanahu wa ta'ala ma da kuma wa sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sanya wa karatun wa'annan yara albarka, malamansu da suka ba da lokaci, Allah ya saka musu da alheri. Sakamakon da Allah yake ba wanda ya karantar da wani Ƙur'ani, Allah kai musu. Iyayensu da suka ba su gudunmawa, Allah ka sa karatun ya amfani iyayensu ma ya musu amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'a, wancan ana naka ne malam. Wannan naka ne.